To jama'a masu kallo da sauraron mu musamman ta wannan kafa, assalamu alaikum. Barkamu da haɗuwa a daidai wannan lokaci. Muna masu gabatar muku da wannan shiri mai suna Daga Kundin Tarihi. Kuma wannan shiri zai riƙa zuwa muku ta wannan kafa a daidai wannan lokaci. Sunana Ibrahim Muhammad Malam Goje.
Yanzu zan zana Sardauna. Rana ta Litinin daga kundin tarihi kutina Sardauna.
Da masu kallo da sauraro, za mu yaye kallabin wannan shiri ne da farawa da tarihin uwa maba da mama, wato Najeriya. Babbar giwa, ƙasar da ta sha gaban sauran ƙasashe a ɗaukacin wannan yanki namu na nahiyar Afirka, musamman ma a fannin yawan jama'a, fannin tattalin arziki da kuma mabambantan tsare-tsare da kuma al'adu irin na yau da kullum. Gabanin bayyanar Turawan mulkin mallaka har ma su fara tunanin zuwa wannan ƙasa ta Najeriya, har su yanke shawarar yi mata mulkin mallaka, akwai ƙasashe da masarautu iri daban-daban a cikin wannan yanki na Afirka, musamman kuma a Najeriya, musamman a yankunan arewaci da kuma kudancin ƙasar. To waɗannan ƙasashe dai suna da kyawawan tsare-tsaren gudanar da harkokin siyasa, kammalallen tsarin gudanarwa na gwamnati da kuma tsarin tafiyar da tattalin arziki da addinai da kuma wani tsari na sa ido kan yadda ake tafiyar da harkoki na gwamnati da kuma yadda suka dace da tsari na al'adu da kuma zamantakewar al'umma baki ɗaya. To sai dai kuma duk waɗannan tsare-tsare masu tasirin gaske sun wargaje bayan da Turawan mulkin mallaka suka taka ƙafafunsu a cikin wannan yanki na Afirka, wato Najeriya, da zumma da kuma manufa da nufi na yi mata mulkin mallaka cikin harkokin rayuwarsu. To Turawan dai sun ƙoƙarta sun cusa manufofi da tsare-tsarensu waɗanda suka yi hannun riga da tsarin zamantakewar al'umma da kuma addinai na wannan nahiya ta Afirka. Cikin littafinsa mai suna Path to Nigerian Freedom da aka wallafa a shekarar 1947, Obafemi Awolowo ya bayyana Najeriya a matsayin yankuna amma ba dunkulalliyar ƙasa ba. A cewar marigayi shugaban na Yarbawa Obafemi Awolowo, hakan ya biyo bayan kasancewar Najeriya a matsayin yankakkun ƙasashe da suka haɗu suka tayar da ƙasa guda da ake kiranta da wannan suna Najeriya. Su dai Turawan mulkin mallaka sun shigo ƙasashen yankin nahiyar Afirka musamman don tatsar tattalin arziki da ke ciki tare da mayarwa zuwa cikin yankunansu. Zaman da Turawan mulkin mallaka suka yi a Berlin a shekarar 1884 har zuwa 1885 ya raba ƙasashen nahiyar Afirka a faifai inda suka raba wa junansu. An baiwa Burtaniya, wato wacce ta yi mulkin mallaka wa wasu daga cikin ƙasashen yankin nahiyar Afirka, ƙasashe kamar haka. Na farko an bata Najeriya, Ghana, Gambia da kuma ƙasar Saliyo a yankin yammacin Afirka. Wannan kaso da Turawan mulkin mallaka suka yi a 1884 ya sanya Najeriya ta fada cikin komar Turawan mulkin mallakar ƙasar Burtaniya, inda ta shafe shekaru ɗaiɗai 76 ƙarƙashin wannan manufa. Arzikin albarkatun ma'adinai irin su koko, ƙwarar manja, gyaɗa, kuza, kalambaye da sauran ma'adinai sun koma kacokan hannun Turawan mulkin mallaka. A cikin shekarun 1880, Turawan mulkin mallakar sun kutsa yankunan kogin Niger, wanda suka yi ta yaɗa addinin Kirista, sannan kuma suka gudanar da harkokinsu na kasuwanci. A wancan lokaci sun yi bakin ƙoƙarinsu wajen mamaye yankin yammacin Afirka don biyan buƙatunsu a fannin tattalin arziki da kuma siyasa. Bayan farmakin da suka kai a birnin Ikko, wato Legas, sai Turawan mulkin mallaka suka fara gudanar da shirye-shiryen shimfiɗa mulki a wannan yanki. A shekarar 1906, Turawan mulkin mallakan sun mamaye Legas a yankin kudancin Najeriya.
Kana a shekarar 1914 daidai, Turawan mulkin mallakan sun kammala mamaye ɗaukacin wannan ƙasa, inda a wancan shekara suka haɗa yankin arewaci da kuma kudancin Najeriya waje guda. A ƙarshe suka bata wannan suna Najeriya. Domin samun nasarar mulkin mallaka da Turawa suka sa a gaba ƙarƙashin jagorancin Lord Frederick Lugard, sai Turawan suka amince da tsarin mulkin amfani da sarakuna a yankin arewaci, inda suke karɓar haraji da kuma hukunta masu gardama wajen miƙa harajinsu. Faɗuwar Kano da kuma daular Borno a shekarar 1902 da haɗe yankunan arewaci da kudanci a shekarar 1914 da samun mulkin kai a watan Oktoban 1960 da kuma juyin mulkin da aka yi na farko a 1966, sai kuma yaƙin basasar da ya kaure wanda aka kwashe watanni 13 ana fafatawa, da kuma soke zaɓen 12 ga watan Yulin 1993 da zaman mulkin Abacha, sannan kuma da zanga-zangar EndSARS cikin watan Oktoban shekara ta 2020, su ne dai manyan kanu a tarihin siyasar wannan ƙasa Najeriya. An bayyana al'adar ƙabilar Nok a matsayin ɗaya daga cikin manyan al'adu masu tasiri a ɗaukacin yankin nahiyar Afirka. Wannan ƙabila ta Nok ta samu wannan suna nata na Nok bayan gano albarkatu da ma'adinai iri daban-daban a shekarar 1928. Bernard Ford ya gano zane mai tasirin gaske wanda ya ɗauki shekara da shekaru a ƙarƙashin ƙasa, wanda daga bisani aka bincika sannan kuma aka gano shi. An dai gano waɗannan zane-zane da kuma tarin kayayyakin albarkatu na ƙarƙashin ƙasa a birnin Jos na jihar Plateau a tsakiyar ƙarni na 20 daidai. Ababen sassaƙa da Bernard Ford ya tono sun nuna irin al'adun gargajiya da Najeriya ke da ita. Wasu daga cikin sassaƙar ana danganta su a matsayin ababen bauta, yayin da wasu kuma na cewa ababen tarihi ne na wasu dauloli da tarihinsu ya riga ya shuɗe tun ba yau ba. Al'adar Nok ta wanzu sosai sama da shekaru kamar 500 da suka wuce, gabanin bayyanar Annabi Isa alaihi salam. An fara amfani da fasahar sarrafa ƙarafa a ƙasashen yankin yammacin Afirka shekaru 500 kafin zuwan Annabi Isa. Kuma asali ko tushen al'adar ya samo ne daga wannan al'ada ta Nok. Ƙabilar Nok ta kasance ƙabila mai daɗaɗɗen tarihi. Babu wani bayani ko lokacin da aka fara amfani da tsarin al'adun gargajiya na kaka da kakanni da ya ɗauko asali daga yankin tsakiyar nahiyar Asiya. To amma kuma wasu na cewa ya samo asali ne daga ƙasar Tunisia ta yanzu, inda aka riƙa sarrafa ƙarafa a wajejen shekara ta 500 gabanin bayyanar Annabi Isa alaihi salam. Wannan al'ada dai ta Nok ta zo ƙarshe ne shekaru kamar 200 bayan Annabi Isa, kuma ana dangantawa da matsalolin yaƙe-yaƙe da kuma wayewa da ta shigo cikin wannan al'umma daga bisani. Masanin tarihi Bernard Ford ya gano ɗimbin kayayyakin tarihin al'adar ta Nok, inda aka ajiye su yanzu a gidan adana kayan tarihi da ke garin Jos a jihar Plateau ta Najeriya. Wannan fasaha dai ta al'adar Nok da ke cikin al'adun na Nok sun mamaye fili mai faɗin gaske cikin tasiri da kuma tsari na tsarin al'adun gargajiya da suke cikin tarihin Najeriya. Daga bisani kuma sai aka samu ɓullar al'adun gargajiya a daular Benin. Har yanzu dai ana ci gaba da yin arba da wasu daga cikin ababen tarihi da suka samo asali daga wannan tsohuwar daula ta Benin mai dogon tarihi. Yayin mulkin Oba Onoyon a ƙarni na 13, daular Benin a lokacin ana kiran helkwatarta da Migodo, kafin a mayar da wannan daula ko kuma helkwata zuwa wani waje daban. Mutanen Edo ba su gamsu da kamun ludayin mulkin wancan lokacin ba, don haka suka gayyato Yarima Oranmiyan, wanda ake kira Oranmiyan Ile-Ife, don ya ci gaba da mulki a cikin wannan daula. Bayan wasu shekaru, Sai ya gusa daga mulkin nasa, ya bar ɗansa don ci gaba da harkokin mulki. Yayin da shi kuma ya tafi ya kafa wata sabuwar daula mai suna Daular Oyo, wacce daga bisani har zuwa ƙarni na 17 wannan daula ta Oyo ta bunƙasa, ta ginaga, kuma ta yi suna a ɗaukacin yankin yammacin Afirka. Oba Eweka ya ci gaba da mulkin daular har zuwa mutuwarsa, yayin da sarakuna ɗaiɗai har 11 suka biyo bayansa, kuma dukansu 'ya'ya da kuma jikokinsa ne. Ya hau mulki a shekarar 1440 daidai, inda ya bunƙasa wannan daula tasa sannu a hankali. A zamaninsa ne daular ta Benin ta shahara. Ya ba da umarnin gina ɗaruruwan katangu don karkasa wannan daula tasa zuwa gunduma-gunduma bisa irin nau'in kasuwanci da kuma tsare-tsare na harkokin yau da kullum da kowane ɓangare na cikin daular tasa ke gudanarwa. Hikimarsa ita ce ƙasarsa za ta samu cikakken tsaro yadda ya kamata daga ciki da kuma wajenta. Ya sha fama da 'yan majalisarsa, to amma kuma ya samu nasarar kafa da kuma yaƙi da juyin mulki, inda ya naɗa na hannun damansa cikin harkokin gudanarwa na yau da kullum a cikin wannan ƙasa tasa. Yayin da a ƙarshe kuma ya ci gaba da gudanar da harkokin mulkinsa ba tare da fuskantar wata barazana ko kuma tashin hankali na juyin mulki ko kuma cuwa-cuwa da kuma rashin gaskiya daga masu harkokin gudanarwa na yau da kullum ba. Ya yi mulki da har yanzu ana taɗinsa, inda ake da tarin kayayyakin tarihi waɗanda ake dangantawa da zamanin mulkinsa. To masu kallo da sauraronmu, a nan za mu tsaida wannan shiri na farko, kuma wanda shine ya zamo kamar mabuɗi cikin shirye-shiryen da za mu riƙa kawo muku daga lokaci zuwa lokaci, musamman lokaci irin wannan. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu domin samun cikakken tarihi kuma kammalallen tarihi na wannan nahiya da kuma musamman ƙasar mu Najeriya. Kafin wannan lokaci, Ibrahim Muhammad Malam Goje shine sunana, nake cewa a kasance lafiya.
The Sardauna TV.
Hausan dai.